Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bima wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha NCT Online, barka mu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yan wayo za mu na ɗauke da wani bidiyo na daban wanda za mu bayani akan hukuncin azumin mace mai jinin al'ada da kuma abin da ya shafi jinin biki. Yan wa, idan wannan bidiyon ka shi, ko mu ce idan wannan shine farkon zuwa ka tashar mu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. Yan wa, wannan bidiyon namu insha Allah za mu ga ma'ana hukuncin azumin mace mai haila da kuma hukuncin azumin mai jinin biki. An gane ko? Abu na farko shine abin da ya kamata mu sani, shi jinin al'ada Allah subhanahu wata'ala ya tsara wa ɗiya mace ne sai ta yi shi. Allah ne ya tsara mata bisa wata hikima wadda ta shafi lafiyarta, wadda ta shafi mahaihuwarta, wadda ta shafi ɓangaren aihuwarta. Da haka baya halatta mutum ya yi ƙoƙarin canza abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine akan ɓangaren azumi, babu azumi ga mace a lokacin da take jinin haila ko jinin biki. Wannan abin da ya kamata mutum sani, kuma ko ta yi, wallahi tallahi ba za a karɓa mata ba. Babu azumi ga macen da take jinin al'ada, babu azumi ga macen da jinin biki ya zo mata, kuma ko ta yi azumin ta bai yi ba, ba za a karɓa mata ba. Menene dalili? Shine saboda an rasa ɗaya daga cikin sharuɗan ingancin azumi guda biyar da muka zana a bidiyon mu na baya. Idan kai baka ga wannan sharuɗan ingancin maka kuma bidiyon mu na baya, zan ajiye maka link ɗin mana bidiyon a ƙasa description, ta yadda zai kai ka zuwa ga sharuɗan ingancin azumi. To daga cikin sharuɗan ingancin azumi shine ma'ana tsarkaka. Sai kin tsarkaka daga jinin al'ada, kuma sai kin tsarkaka daga jinin biki in mai jinin biki ce. Da haka an rasa wannan sharaɗin ingancin ne yasa azumin ki babu ko da kin yi. Abu na farko kenan. Haka kuma idan jinin haila ya zo wa mace a watan Ramadana ko a wannan Ramadana, to za ta sha adadin kwanakan hailarta. An gane ko? Idan kina haila kwana 5 ne, to za ki aji azumi na kwana 5 har sai kin tsarkaka. Idan haila ki ke ta saba miki kwana 7 ne, to za ki aji azumi na kwana 7. Haka idan haila ki tana kai miki over 3, mana har sama da kwana har kai 15, daga shi babu, kamar yadda malam fiqh suka faɗi, daga idan haila ki ta wuce kwana 13 ko 15, kwana 3 ke karawa, sauran jinin ke mai da shi jinin mana istihada. A taƙaice dai za ki sha azumi ne gwalgwadon adadin kwanakan da kika kina haila. Abu na farko kenan. Haka yake ga mai jinin biki, ita ma za ta sha azumi ne gwalgwadon kwanakan da jinin biki ya yanke mata. Idan yau kika aihu jinin biki ya yanke miki yau, shikenan sai ki azumin ki. In bayan kwana 2, in bayan sati 1, in ma bayan kwana 40 ne, a taƙaice da za ki sha adadin kwanakan da kika kira cikin jinin biki na azumi. Kuma dole ne, wajibi ne mace mai haila ko mai jinin biki ta rama azumin da ta sha na adadin kwanakan da tana jinin al'ada, ko kuma ta rama adadin kwanakan da ta sha lokacin da take jinin biki. Bisa dalili an samu hadisi daga Nana Aisha, Allah ƙara mayar da aka tambaye ta wai me yasa mai haila take biyan azumi amma kuma ba ta biyan sallah? An gane ko? Me yasa mai jinin al'ada take biyan azumi amma ba ta biyan sallah? Ta ce haka ya kasance mana yana samun mu a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mana umarni mu rama azumi amma bai taba mana umarni mu rama sallah ba. Da haka mai jinin al'ada ko jinin biki ya zama wajibi ta ajiye azumi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ta san da cewa ko ta yi azumin babu azumin. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine ya zama wajibi ta rama azuminta na adadin kwanakan da ta sha tana cikin jinin al'ada ko jinin biki bayan Ramadana. Dalili shine Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi umarta su da su rama azumin da suka sha lokacin jinin al'ada, amma baya umarta su da rama mana salloli. Sallah ba a rama, amma azumi dole ki rama. Ilwa Allah sa mu gane mu gama bidiyon nan mu gaba insha Allah. Yan kada ka bar bidiyon nan wajen ka ki yada shi ko ka yada shi zuwa ga yan uwa domin su amfana. Nagode.